عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 35, majalisun mu na 35, wanda idan ba manta ba kuma muna cikin Kitabut Tahara, wato littafin da ke magana akan abin da ya shafi tsarki, bayanin alwala da sauransu. A cikin ikon Allah, a dai abin da ya shafi alwala, to ka iya cewa abubuwan da suka saura 'yan kaɗan ne akan abubuwan da suka gabata wanda aka bayani. Wato abubuwan da aka bayani sun fi yawa akan abubuwan da suka saura. Amma idan gobe ya kawo wata mas'ala ko ya kawo wani babi, to sai kai tunanin yaushe wannan babin ya shigo, kuma sai ga ya hau inda aka kawo shi. Ko kuma wani hadisin in ma an karanta shi a duk da al-Imam Ibn Majah ba irin al-Imam Bukhari ba ne, in kun kula da hadisin da makaranta zai wala ga an maimaita shi, ba haka ba ne ba? Ko a babi ne za ka ga sabon hadisi za a kawo. In aka a babi ɗaya za a iya kawo hadisai guda biyu daban-daban, sabanin al-Imam Bukhari ko al-Imam An-Nasa'i. To da haka za mu ga yadda ya kawo a ƙwarewar da yake da ita wajen kawo hadisai, wajen fitar da hukunce-hukunce. To wannan ba ƙaramin abu ne wanda ya kamata mu lura da shi ba. To abu na biyu kuma wanda yana cikin ɗahara jumlatan shine taimama, wanda shine abin da za mu tashi a kai yau insha Allah. Taimama tana tsayawa matsayin alwala ne idan ya zanto akwai lalura ta rashin ruwa, imma dai rashin ruwa, imma rashin lafiya da zai samu mutum, ko ya ƙaru ko ya zama sabon cuta. Misali, akwai wanda in yi amfani da ruwan sanyi a wani yanayi zai samu lalura, ko kuma a ba shi da lafiya yanzu in yi amfani da ruwan sanyi zai samu matsala, ko kuma rashin ruwa. Waɗannan su ne suke sabbaba yin taimama. To ɗaya daga cikin manufar addini shine sauƙi. Addinin musulunci akwai sauƙaƙawa. Allah subhanahu wata'ala bai sanya mana tsanani a cikin addini ba, ya sanya mana sauƙi. Duk abin da za mu yi a musulunci, Allah subhanahu wata'ala shi ya halice mu, subhanahu wata'ala shi muke bautawa. To addini Allah bai sanya wani abu wanda yake tsanani ba. Duk abin da yake tsanani a addini sai da Allah ya cire shi, ba dan yana jin tsoron mu ba, ba dan mun fi ƙarfin sa subhanahu wata'ala, sai ƙaunar da yake mana. Ma ja'ala Allahu alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku a cikin addini tsanani ba. Duk abin da Allah zai yi zai sauƙa muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon mu, shine annabin da Allah ya aiko a ƙarshen zamani, shi yafi kowa daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa matsayi, shi yafi kowa girma a gurin Allah subhanahu wataala. To shi kuma sai ya zanto duk halitta da Allah ya ba a taɓa halitta mai tausayi, halitta mai daraja da kima da tausayi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shine annabinmu. To in ko shine annabinmu, to za ka ga yadda Allah subhanahu wataala yake tausaya mana, za ka ga kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausaya mana. Waɗannan abubuwan guda biyu in muka same su mun more. To amma tare da haka sai ka samu muna da gajiyawa. A tare da haka za ka samu muna da gajiyawa, muna da kasala. In ba haka ba, taimama an yi ta ne dan kai a samu maka sauƙi, amma za ka tara mutane sama da 100 a yanzu ba su iya yin taimama ba, ba su iya yin taimama ba. Wani kuma shi a gurinsa a aƙidarsa gani ke in yi taimama, saboda imanin nashi ma bai gama zama ba. Wallahi kai ke gani, ka sa akwai wanda in yi ƙasar ma, in kai ƙasar gani ke shi kamar ya saba Allah. Saboda in kana da karatu, duk abin da kake gwargwadon yadda kake da faɗin karatu, gwargwadon yadda kake da wayewa, gwargwadon yadda kake da iya mu'amala, gwargwadon yadda kake da sauƙi a cikin addini da shamorin mu'amalolinka. Amma yadda ka tsananta, to kuma gwargwadon yadda za ga ƙauyancinka da gidadancinka da takura kanka kai kanka. In ba haka ba, addini yana da sauƙi. Duk abin da ka gani ana rigima ko ana shan wahala, ba a addinin musulunci ke ba. Amma in dai a addini ne, to yana da sauƙi. Allah subhanahu wataala bai sanya mana Addini dan mu zanto mun sha wahala ba. Yana son mu, yana ƙaunar mu, ya sauƙaƙa mana komai, komai sai da ya zo mana daidai. To Allah ya sai ya kawo taimama a Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya yi bayani, a sunna gashi za mu karanta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin matsayinta. Da haka wannan shi ke gwada matsayi da daraja da girma na addinin musulunci. To amma da yawa ba iya ba. Ba sai ka, in kana kai ɗan kasuwa ne, ko kai kana ma'aikaci, ko kana da uzuri, ba sai ka ɗau littafi ka je dole ka koya ba. Za ka iya zuwa a aikatance, kamar yadda ake aikin haji. Aikin haji ba wanda ya taɓa, waye zai je karanta kitabul haji ko kitabul manasik? Amma lokacin da aka ce zai je aikin haji, sai gwamnati ta ce ga malamai ta ɗiba su riƙa yin bita, ana yin aiki, amma duk da haka wani ba zai je ba. Duk da haka a bita wani ana yi yana chatting, wani ana yi hankalinsa yana wani gurin. In ya je aikin hajjin sai ya yi kwaɓa, ga kuɗi ya biya, amma har yanzu bai iya abin da zai aikin hajji ba. To haka ka je a gwada maka ya ake taimama, ga yadda ake yi, shikenan ka huta. Addini yana da sauƙi ne gaba ɗaya, da haka babu tsanani a cikin addini, sauƙi ne da shi. To ya ƙulul mu'allif rahimahullah subhanahu wata'ala abwabu tayammumi. Al-imam Ibn Majah, Allah ya mashi rahama, ya ce babuka waɗanda suke magana akan taimama. Babu ma ja'a fil tayammumi, babun da ya zo na ya ake yin taimama ko kuma bayanin taimama din. قال حدثنا محمد بن رمح قال حدثنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن عمار بن ياسر أنه قال، سيدنا عمار بن ياسر yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin yadda ake taimama. Annahu qala, yake cewa saqata iqidu Aishata, iqidu Aishata, sarƙar na Aisha ta tsinki ta faɗi, an rasa ina sarƙar take. Fatakallafat liltimasihi, dan haka sai ta jinkirta. To ita matan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, matarka kuwa uzurinka ce. In aka ce kai matsala ta shafi matarka, ta shafe ka kai tsaye, matarka abar ƙaunarka ce. To lokacin da aka ce matsala ta samu matarka, to kai ta shafa. Dan haka duk abin da ya shafi iyalinka ya shafe ka. Mata da kuke gani suna da kima, suna da daraja, suna da irin matsaloli nasu wannan daban. Wasu na ɗabi'a ne, na halin su ne, ba yadda za ka yi da su. Wasu kuma iktisabun su ne, wato su suka ƙirƙiro abubuwan. Tunda akwai ɗabi'ar mace, wasu abubuwa da mata suke da shi, ɗabi'ar su haka Allah ya yi su, ba yadda za ka yi da su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ka zauna da su a haka. Wannan na ɗaya kenan. Akwai iktisabi. Iktisabi shine abin da ita matar ta yi, kama a ce ita halinta tana da kaza, ban cika san siffanta wasu abubuwan marasa kyau ba, sai a ce ai dama wancan halinta ne. To wannan yana gwada maka me? Yana gwada maka ba ragowa halin mata haka suke ba, sai dai akan samu hakan a cikin mata amma kaɗan. To ita tana daga cikinsu, to shi ake nufi. To in matsala ta samu matarka ta same ka, duk abin da ya shafi iyalinka ya shafe ka, za ka tsaya a kansu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa gaba ɗaya, kuma matarsa. To ya za a yi? In dai na Aisha ta tsaya duban sarƙa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsaya. In ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, waye zai tafi gaba? Ba wanda zai tafi, kowa zai tsaya. To dan haka sarƙar na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sai ta faɗi, ta tsinke ta faɗi, sai ta jinkirta ta tsaya wajen neman ta. Fanɗalaka Abubakarin ila Aishata. To sai na Bakar mahaifiyarsa ce kuma yarsa ce, sai ya to wajen na Aisha, tunda kowa yana, ai ba wanda zai iya magana, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai iya magana, ai kowa kawai saban wadata, dole in za a kwana, in za a shekara 100 ana neman sarƙa za a tsaya, sai in fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce a tafi, amma in ba haka ba za a tsaya. To shi sai na Bakar shi kuma yarsa ce, da haka in kowa yana jin nauyin shi, ai ba nauyin da yake shi ya haife ta, nauyin me zai ji? To sai na Bakar sai ya fita ila Aisha ta zuwa janna na Aisha, fatagayyaza alaiha, sai ya kausa mata maganganu. Ka san ko kai ne zaka zo, ya za ki zo ki tsaye da mu a nan gun, zaka faɗa mata maganganu irin wanda kai kake so, domin kai mahaifinta ne. Fi habsiha yadda fi habsiha nasa, yadda ta tsaye da mutane. Fa anzallahu azza wa jalla ar-rukusata fi tayammumi. A daidai wannan kaga Allah subhanahu wataala shi yasa a rayuwarka idan ka rasa wani abu kakkai bakin ciki. In kai bakin ciki can, to a gefe guda ka natsu. Duk abin da kake nema a rayuwarka, in ka nema ka nema baka samu ba, a ƙarshe ka ce Allah ya sa haka ne fa alkhairi, Allah ya bani wanda yake da alkhairi. To baka san me Allah zai baka ba. Kuma Da dama wani ya shiga wata masifa ko wani yanayi, amma dalilin shiga kuma sai ya samu wata daraja kuma, ko ya samu daraja, ko ya samu ɗaukaka, ko ya samu wani matsayi, ko ya samu komi sanadiyar kuma wancan abu. Nana Aisha tsaye wadda ta yi ya ɓata wa Sayyidina Abubakar, su kuma mutane kamar ka iya cewa ba yadda za su, dole za su tsaya. Manzan Allah sallallahu alaihi ba a ce ya ce komai ba, amma Allah ya yi haka li yaqdi Allahu amran kana mafa'ula. Allah ya kaddara sarka, wato ku gane wata hikima, Allah ya kaddara zai bayanin taimama, amma maimakon in aka saukar da taimama kai tsaye kila ba za ta kayatar yadda ya kamata ba. Sanadiyya haka sai aka kaddara wani lokaci da ake buƙatar sauƙi, sai ko ta zo a daidai. Shine a lokacin da ake buƙatar ruwa babu ruwa. Farko dai a halin tafiya ake, tafiyar da ba a tafiya a jirgi ake ba, ba tafiya a mota ake ba, ana tafiya ne akan dawakai ko akan raƙuma. Ana tafiya a raƙuma, raƙuma su ma suna buƙatar ruwa ne. In ma kun je kun samu ruwan ku, ko sai kun samu na raƙumi. To a daidai wannan lokaci da ake neman ruwa, sai kuma ya zanto na Aisha inda aka tsaya babu ruwa, kuma ba su da ruwa su, kaga abu matsala biyu, gurin babu ruwa su kuma ba ruwa tare da su, sannan kuma aka tsaya neman sarƙa ba a ga sarƙa ba. A ƙarshe dalilin wannan sai Allah ya saukar da yin taimama. Kaga Allah ya kaddara wancan abin ya faru don kuma ya zartar da wani ikon nasu subhanahu wataala. Qala, sai ya ce fa masahna yawma izin ila manakibi, a wannan rana sai da muka shafa zuwa kafadun mu. To taimama za mu ga yadda ake taimama, shi ya ce hannun aka shafa ranar, an shafi hannun gurin. To me yasa wasu malamai suka ce ta iya yiwuwa a lokacin ba su shawarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su a zaton su haka ake taimama, suka yi taimama. Amma kuma hadisi nan gaba zai zo nuna ba haka ba ne. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ba wai ba su umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kila haka aka ce ai taimama karan fari, daga baya ne aka soki. An fahimta? Aha. Fandalaka Abubakar ila Aisha ta faqala ma alimtu innaki la mubarakatun. Yanzu wannan da Hausa zai fasaru? Asalin gundarin Hausa in aka fasara zai ba da wata ma'ana ko? Ma alimtu innaki la mubarakatun, ya za a ce inda za a fassara shi da Hausa? Ya za a faɗa? Yawwa, ashe ke ban san ke mai albarka bace ba. In za a fassara da Hausa haka za a faɗa ko? Amma in za a fassara ilimi me za a ce? Ai ban san albarka ki ta kai haka ba, ban san ashe ta dalilin ki kina da wannan daraja da kima a gurin Allah ba. Ashe kima ki daraja ki ta kai haka a gurin Allah, sanadiyyar ki Allah ya sauka da hukuncin da har a tashi alƙiyama ana yi. Ashe haka na Muhammad bin Abi Umar al-Adani قال حدثنا شعبة ابن عيينة عن عمرو عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن أبيه عن عمار بن ياسر قال تيممنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المناكب. To kaji wannan, kaga idan wancan ihtimalin ne, to nan ya zaka ya ce mun yi taimama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka shafa har zuwa nan. Amma wannan ba shine yadda ake taimama ba, ba shi ke gwada aka ake yin taimama ba. Yadda ake taimama za mu karanta mu ji insha Allah. قال حدثنا يعقوب ابن حميد بن كاسب قال حدثنا عبد العزيز يعني بن أبي حازم وحول السند قال حدثنا أبو إسحاق الهروي قال حدثنا إسماعيل ابن جعفر جميعا عن الآلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي جئلت لي الأرض مسجدا وطهورا. An sanya mini ƙasa, turɓaya ƙasa, bayan ƙasa, doron ƙasa, an sanya min shi ya zama gurin sallah kuma gurin tsarkakuwa. Nan ne gurin da za a yi sallah. Masallaci ma akan ƙasa ake yin sa. To nan ne da haka turɓaya ƙasa ya zama gurin sallah. A gona kake, masallaci ne za ka yi sallah. A farfajiyar gidanka, a filin kasuwa, ko a ina ne, turɓaya ƙasa, dandarin ƙasa, gurin masallaci ne, gurin ibada ne. Wa tahuran kuma gurin tsarkakuwa ne, shine za a yi me? Za a yi taimama. Za a yi taimama in aka rasa ruwa, to turɓaya ƙasa ɗin shi za a shafa a yi taimama da shi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها استعارت من أسماء قلادة. To kaga wannan al'adar mata ce. Mata suna yin aran kayan kwalliya.
Nana Aisha ta je wajen ‘yar uwarta Nana Asma'u ta aro sarƙa. A nan za ka fitar da hukunci mai yawa. Hukunci na farko, a ce mata da kake ganin su, an san mata da kwalliya, mata da kwalliya aka san su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya fita nan ba kilisa ya fita ba, sallallahu alaihi wasallam. An tafi ina ne? An tafi yaƙi, an yi tafiya ne. Amma saboda a nuna maka matsayin mata wajen kwalliya ko matsayin kwalliya gurin mata, mata suna da kwalliya. Na ɗaya. Na biyu, a gwada maka yadda mace take wa mijinta kwalliya. Ana son mace ta riƙe wa mijinta kwalliya, duk abin da za ta ɗau hankalinsu shi ai shine amfanin auren da in ba haka ta zama ta a gidansu bana. Shine dalilin da yasa ta zo gidanka kai. Nana Aisha fa tafiya za a yi, tafiyar nan ba a jirgi ake ba ko a mota, ana tafiya ne akan raƙuma, akwai turɓaya ƙasa, akwai kaza da sauransu. Amma sai da ta aro sarƙa don ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwalliya. Ka gani abin da zaka fara fahimta, in ba haka me kai ta aro dole ne? Ba fa ce aka yi ta aro abin hawa ba, shine ya zama mai wajibi. Sarƙa wajibi ce a sata, amma dan a gwada maka mata sai da kwalliya, kuma sai ana yi wa miji kwalliya. In ba haka ba sai a samu matsala. Su maza kyalkyali ne kiɗi masu, in sun ga kyalkyali shi kenan, kyalkyali ya wuce shi kenan ya wuce, sai kuma wani kyalkyalin sabo za a riƙa updating ne. In sun ga wani abin da ya masu shi suke so, daga nan kuma to in tana kwalliya ko yaushe shi kenan. Amma kuma sai da kayan kwalliya, kayan kwalliya kuma waye zai bata? Eh, mijinta. Shi da tana kwalliya ka ganta, ai ka ganta ta yi kwalliya, ta ci kuɗi sosai, an kashe mata kuɗi a gidansu. In haka aka bata ba za ka ce kana son ta ba. Kai da kanka kake cewa kai wancan akwai kwalliya. To wannan kwalliyar da take a gidansu aka kashe mata kuɗi, a gidansu aka ba da kuɗi, aka ta zama macen da kai har ka gani kai sha'awa kana so. To lokacin da aka ɗaura aure, to yanzu kai ne zaka bata duk abin da ya shafi kulawa sama da ma yadda ake bata. Dan a gidansu ba wajibi ba ne ta kowa irin kwalliyar da za ta yi ma ai. Ba ma kwalliyar da za ta yi kwalliya ne haka, amma kai kwalliyar da za ta yi maka ai duk duniya kai kaɗai za ta yi irin wannan. To ana buƙatar ka bata kuɗi, ana buƙatar ka so mata kayan kwalliya, kayan shafa, duk abin da mace za ta buƙata, wannan wajibin ka ne kai. In ba haka ba wai ya shiga wanda ake ba za ka ba shi ba ne ba, ba kuma iya to ne za ta riƙa ci ba, ba iya wannan ba ne ba. Lokacin da kake ganin ta yi kazanta ka ta zama mari, to ai kai kamar da ita haka da ai ba ka ɗauko, inda kaza mace ba ka ɗauko ta ba. A gidansu tana da tsafta. To kai yanzu matsalar daga gurinka ne, kai ne baka saka mata kuɗi. Mata sai ana saka musu kuɗi. To in baka saka mata kuɗi ba, ba za ta yi abu ba. To ta ina za ta komi na mata in ka kai shi cikin kwalliya yake, komi a cikin kwalliya yake. To ka gana na Aisha dan ta girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za a ba miji kwalliya, sai da Nana Aisha ta tashi ta je ta aro me, ta aro sarƙa tana na Asma'u. Za a yi tafiya ne fa ta sa, ashe matarka za ta yi maka wasu abubuwa dan ta maka bajinta. In ka ga ta sa wani abu da ba kai ka so mata ba ko baka saba gani ba, sai ka ce to wannan arowa kika yi ko kuma saya kika yi? In ta ce arowa ta yi, sai ka ce to ni kuma insha Allah zan so miki irin wannan ko wanda ya fi wannan. In ta ce sowa ta yi, sai ka yaba ka ji daɗi, sai ka ce to ga tukuci nawa ta so, 10,000, sai ka ɗau 20,000 ka bata. Ba haka ba ne ba? Na'am, tukuci ne ma ai, wannan tukuci ne, ba biya kai ba, ai ba dan ka biya ta. Inda haka za ta ce na so saka biya ni, ai dan ta faranta ma, faranta bai kai ka so faranta 20,000 ba. A da hali man, shi ma da yake mita yana da halin da zai. To ta aro sarƙar Nana Asma'u. To wannan sarƙa ita ce ta fa halakat, sai sarƙar ta bata. Fa arsala nabi sallallahu alaihi wasallam unasan fi talabiha. Ka gani ko, dan annama darajar mace da yadda mace take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mutane, kai ku je ku nemo mun sarƙar matata. Fa adrakat humus salatu, sai lokacin sallah ya cin musu. Fa sallu bi ghairi wudu'in. To sai suka yi sallah ba tare da alwala ba. Saboda ku gane wani abu guda ɗaya a nan, sahabbai sun ga kimar lokaci kai ya wuce, akan haka sai suka fara ne ha sai suka yi sallah, ba sai ka ce sai suka yi sallah saboda kan lokaci ya wuce. To kuma wajen yin sallah babu ruwa, kawai sai suka yi sallah ba tare da me ba, ba tare da alwala ba. Falamma atawun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shakau zalika ilai, da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka bashi labari. Fa nazalat ayatu tayammumi, sai ayat tayammama ta soka. Fa qala Usaid bin Hudayr, sai wani bawan Allah Usaid bin Hudayr sai ya miƙe ya ce jazakillahu khairan, Allah ya saka miki da alkhairi. Fa wallahi ma nazala biki amrun qattun, Wallahi tun da muke da ke, ko tun da muke ya ke iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani al'amari da zai sauka da sanadiyyarki face sai Allah kuma ya saukar da mafita, kuma ya saukar da al'amari mai nauyi mai girma. Ba wani abu da zai faru illa ja'ala Allahu laki minhu makhrajan, sai Allah ya kawo miki mafita. Wa ja'ala lil muslimina fihi barakatan, kuma sai ya sanya wa musulmai sun samu albarka na sanadiyyar wannan. Kin ga sanadiyyar ki ne Allah ya saukar da ayat taimama, gashi mun samu, gashi kuma Allah ya saukar da ayat saboda ki. Haka kuma wancan bayanin da yake nufi na abin da aka mata a ifki, abin da aka mata na wancan abin da ya faru. Babu ma ja'a fit tayammumu darbatan wahida. To wannan shi yafi shahara. Za ku ji malikiya, shi yasa muke gaya muku idan a fiqhin, sawa'un fiqhin malikiya ne ko ma fiqhin ina ne, in ka ga abu ba haka kawai zaka ce a'a ba, ka saurara ka jira ka ga me dalilin su, me hujjar su, me suka dogara da shi. Nan abin da muka fi sani ko abin da ya fi shahara shine taimama bugu ɗaya ake. Wannan shi muka sani, shi ya fi shahara. Amma kuma a malikiyance bugu biyu ne. An fahimta? To malikiya tana da hujja ko ba ta da hujja? Kaga daga yau ka karanta a Izziya, tun daga Izziya ko tun daga Ahalari, Ishmawi, Izziya, ka karanta taimama ana bugu biyu a malikiya, ba ka da dalili. To yau sai a ce ga hadisi, sai ka ja layi. Duk ran da wani almajirin ka ya zo yana karanta Izziya sai ya ce bugu biyu ne, sai kuma ya sa littafin Bulugul Maram sai ga an ce bugu ɗaya ne, sai matan ba sai ka ce eh akwai hadisin da ya inganta wanda ya bayani, dan haka da shi malikiya suka yi aiki, ka huta. Sai ya ce wannan yake gwada maka cewa ashe a kullum ko da kai ne malami, idan ka faɗi wani abu da yana buƙatar ƙarin haske, ɗalibinka zai iya cewa a akal makalla kaza fa, an gane? Amma yana ƙasa da Sayyidina Umar ta wannan matsayin. Sayyidina Umar shugaba ne, ya ce to ba za ka yi sallah ba. Fa qala Ammar bin Yasir, sai Ammar dan Yasir ya ce ama tazkuru ya amiral mu'minina, ya ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, ba za ka iya tunawa ba, iza ana wa anta, lokacin da ni da kai ne ma fi sariyatin, muna cikin tafiya, fa ajanabna, janaba ta kama mu, falam najidil ma'a, ba mu samu ruwa ba, fa amma anta, amma kai, falam tusalli, ba kai sallah ba, kana nan kan wannan fitowar. Wa amma ana, ni kuma fatama aktu fi turab, amma a riwayar Bukhari fatamarragtu, duk ma'anarsu ɗaya ce. Ni kuma sai na dinga birgima irin yadda dabba take birgima, sai na riƙa birgima a cikin ƙasa. Fa sallaitu, muka yi sallah, kowa ya tsaya kan ijtihadin sa. Falamma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa zakartu zalika lahu, da muka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka ambata mishi haka. Fa qala inna ma kana yakfika, ya ce ya isan maka. Wa daraba annabi sallallahu alaihi wasallam bi yadayhi ila al-ard, kukula sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannuwansa masu albarka ya bugi ƙasa. Thumma nafaka fihi ma, sai ya haka ya dan hura saboda ko wani abu ya makale. Fa masaha bihi ma wajahu wa kafai, sai ya shafi fuska, daga fuska sai me, tafukan hannaye. An fahimta? Shikenan an gama taimama. An fahimta? To a malikiya ba haka yake ba. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن عن ابن أبي ليلى عن الحكم وسلمة بن كهيل أنهما سأل عبد الله بن أبي أوفى عن التيمم فقال أمر النبي صلى الله عليه وسلم أمارا أن يفعل هكذا وضرب بيده إلى الأرض ثم نفضهما يكركديسو ومسح على وجهه. قال الحكم ويديه. قال سلمة ومن فقيه, wannan ziyada ce wa min faqaihi banda ita, iyanan ne, iyanan banda mirfaqai. Babun fit tayammum darbata مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر المسلمين فضربوا بأكفهم التراب. Lokacin da aka je za a taimama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmai sun yi bugu da tafukan hannayensu suka bugi ƙasa. Walam yaqbidu min at-turabi shay'an, ba su riko ƙasar da yawa ba, iya abin da suka bugo suka karkada. Ana ganewa? Fa masahu bi wujuhihim masatan wahida, sai suka shafi fuskokinsu shafa ɗaya. Thumma adu fa darabu bi akufihim as-sa'ida marratan ukra, sai suka koma karo na biyu suka buga da tafin hannunsu bugu na biyu. Fa masahu bi aidihim, sai suka shafi tafukan hannayensu. Kaga bugu biyu akai ko?
Babun fil majruhi yunusi tusibuhu aljanabatu fayakafu ala nafsihi idza iktasala. A saurara da kyau aji. Babun, malam ya ce ga babi, fil majruhi, mutumin da yake da miki, wato wanda yake da rauni a jikinsa, mutum ne yana da rauni ko miki a jikinsa, tusibuhul janabatu, sai janaba ta same shi, fa yakafu ala nafsihi in iktasala, sai yake jin tsoro in yayi wanka akwai matsalar da za ta shafe shi, kila zai iya samun rashin lafiya ko rashin lafiyar ta karu. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الحميد ابن حبيب ابن أبي العشرين قال حدثنا الأوزاعي عن عطاء بن أبي رباح قال سمعت ابن عباس يخبر أن رجلا أصابه جرح. سيدنا عبد الله بن عباس yake ba da labari wani mutum ne miki ya same shi, ya samu rauni fi ra'asihi, a kansa, ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma asabahu ihtilamun, kuma yana cikin wannan yanayi sai mafarki ya zo ya same shi. Fa umira bil iktisali, sai aka ce da shi ya je wanka. Fagta sala, sai yayi wanka. Fa kuzza, sai ya kama kyakkyarwa, kyakkyarma kaɗan, rawar sanyi ta kama shi da kyakkyarma. Fa mata, sai ya mutu. Fa balaga zalika nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai labari ya zake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wasu sabon masu ba da fatawa, mutum ya je yana da ciwo a kansa, yana da miki, yana da bandeji, janaba ta kama shi, ya yi fatawa, maimakon su in ba su sani ba su ce ba su sani ba, kawai suka ce ya ɗebi ruwa ya kuza wa kansa, ya je kwara ruwa ya yi wanka. Sai labari, sai da ya wanka sai ya mutu. Fa kuzza, malamai suka ce shine tsananin kyakkyarwa da ruwan abin rawar sanyi ta kama ka da kyakkyarma, ita ce fakuzza. Amma Ibn al-Athir a cikin An-Nihaya ya ce wata cuta ce take kama mutum sanadiyar kyakkyarma din, shine dalilin rawar sanyi in ya kama ka, rawar ɗari in ya kama ka, sai zazzaɓi, sai mura, shikenan kuma. To sai ya mutu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun kashe shi, Allah ya kashe ku kuma. Aw lam yakun shifa al su'al, bai isa ba a ce maganin jahilci ai tambaya, abin da zai warkar da kai daga rashin sani kai tambaya mana, in baka sani ba kai tambaya mana, me yasa baka sani ba zaka ba da fatawa akan jahilci. Qala adaw wa balagana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, to wannan wa balagana din law gasala jasadahu wa taraka ra'sahu haythu asabahu aljirahu, wannan ƙarin akwai ta cewa akai, amma malamai wasu suna aiki da shi wannan ƙarin, an fahimta, amma akwai abun dubawa a ciki, shine cewa wasu malamai suna ganin wannan ziyara tana da rauni. Ƙarin ya ce law gasala jasadahu, da ya wanke jikinsa, wa taraka ra'sahu, ya bar kansa, haisu asabahu aljirahu, inda aka same miki, shikenan yayi. An gane? To akan wannan maganar qala al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi ya ce fi hadha al-hadith min al-ilmi, a cikin wannan hadisin ilimin da za mu ɗauka, annahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abahum bil fatwa bi ghairi ilmin, ya aibata su sun ba da fatawa ba tare da ilimi ba. In baka san abu ba kar kai magana a kansa. Wa alhaqa bihimul wa'ida, kuma ya riskan masu da azaba mai zafi, bi an da'a alaihim, domin yi musu baka addu'a a kansu. Wa ja'alahum fil ismi qatlatan lahu, kuma ya sanya su a matsayin zunubi kamar su ne suka kashe shi, sanadiyar kashe shi. Wa fihi min al fiqh, ay fi hadha al hadisi min al fawaid min jihati al fiqh, abin da za mu ɗauka na fiqh, malai ya ce annahu amara bil jam'i aw umira bil jam'i bayna tayammumi, ko amara bil jam'i bayna tayammumi wa ghasli sa'iri jasadihi bil ma. Anan za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni kenan a hada biyu, za a yi wanke in gurin zai wanku, za kuma a yi taimama in gurin taimama take buƙata. Walam yarid ahadul amrayni kafiyan, wasu a cikin malamai ba sa ganin abubuwan nan guda biyu suna isarwa dunal akar kuma da bayan ɗaya, ma'ana dole sai ka haɗa biyu. Kama a ce mutum ne ya ji ciwo a kansa, to zai iya je yayi wankan janaba in janaba ta kama shi, amma ba sai ya wanke kan ba, in ya so kawai in ya tayi sai ya shafa. Ana ganewa? To kaga ya haɗa abu biyu kenan. Qala ashabur ra'ayi, malaman zahiriya suka ce da malaman ahnaf, in kana aqalla abaihi majruhan, in ya zanto jikin nashi gabansa raunin gaba ɗaya shine yafi kaɗan, jama'a bainal ma'i wa tayammum, to ya wankan Tunda inda yake da raunin sai ya shafa mai, sai ya taimama kawai. Wa in kana akasar, in kuma duk jikinsa ne yake da ciwo, kafahu taimamuwa da hutu, taimama kadai ta isan mishi. Wa ala hadha qawlu Shafi'i, akan wannan magana Imam Shafi'i, la yajzi'uhu fil sahihi min badnihi, in jikinka mafi yawa yana da kyau, yana da lafiya, to bai isan maka akalla au akasar illa al-ghusl. To abin da shi Imam Shafi'i shi ma ya bi wannan ra'ayin, in ya zanto jikina gaba ɗaya lafiya lau yake, iya kaina ne da matsala, to kawai in wanka a kaina, amma kan in wanke shi, sai in sa leda in ɗaure kan ma ruwa ya taɓa shi dan kan samu matsala, in ya so sai in shafa a kai. An gane? To wannan shi wanda kuma duk ya ƙone, kaga shi ba magana wanka dama ai, ko yayi taimama ai, ko yayi mafarki kai, in ma zai iya saduwa da mace ko mace ta mishi, matarsa ta mishi wasa ya biya buƙata, in ya tashi ba wankan janaba zai mishi, an ɗauke mishi. Babu ma ja zai shafa ne. Babu ma ja'a fil ghusl min al janaba. To an gama da babin taimama, babin da ya zo bayani akan wankan janaba. To wankan janaba yana da sigogi da makaranta su gaba ɗaya sai mu bayani insha Allah. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن كريب مولى ابن عباس قال حدثنا ابن عباس an kalatihi Maimuna, daga gwaggwansa Sayyidatuna Maimunatu, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, tace wada'tu lin nabi sallallahu alaihi wasallam ghuslan, na kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun wanka, makai ko na kawo manzon Allah makai. Faktasala min aljanaba, sai ya zo yayi wankan janaba da makai, a cikin makai. Fa akbal ina'a bishimarihi, sai ya haka ya tuntsoro hannunsa na hagu, sai ya sa ya tuntsoro ruwa, hannu ruwa ya zuba hannunsa na dama, ala yaminihi, ruwan a hannunsa na dama. Fagasala kaffaihi salasan, sai ya wanke hannuwansa, tafin hannunsa sau uku. Thumma afaba ala farjihi, sannan sai ya tsarki ya kama ruwa. Summa dalaka yadahu bil ardi, sai ya sa hannunsa mai albarka a jikin ƙasa ya cuɗa, kamar yanzu a ce ka sa sabulu ko kilin ka wanki. Thumma madmada, sai ya kurkuri baki. Wastan shaka, sai ya shaki ruwa. Wa gasala wajahu salasan, ya wanke fuskarsa sau uku mai albarka. Wa zira'ihi salasan, ya wanke sangalan hannunsa sau uku mai albarka. Thumma afada al-ma'a ala sa'iri jasadihi, sannan ya kwara ruwa a sauran jikinsa, rago jikinsa mai daraja da albarka. Thumma tanaha fagasala rijlaihi, sai ya dan matsa kaɗan, sai ya wanke kafafuwansa. To wannan hadisin bari in bayani a nan, tunda kan manta da wannan kalmar. Tanaha da ake nufi ba ta cikin hukuncin wanka. Ma'ana idan ka zo kai wankan janaba, misali ka gama, an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam summa tanaha, sai ya dan matsa gefe. To kai yanzu bai zama, in ya zama sunna shine kai ma idan ka je kai wanka yanzu, kana gama wanka sai ka matsa gefe. To in ya zanto sai ka matsa gefe, ya zama addini kenan. Da laka ce, laka ce ta ƙasa. To idan kai wanka ka gurin zai lafke, an gane? To in ka gama wanka sai ka kuma gurin da yake da dandari mai tudu, sai ka wanke kafafuwanka. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan kun malamai sai suka fitar da hukunci. Hadisin na Aisha shi ya gwada cewa in ka zo wankan janaba alwala ake fari. Ita kuma na hadisin Sayyidatuna Maimunatu ya nuna alwala a ƙarshe ake, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke kafafuwansa. To zaka iya yi a karan fari, zaka iya alwalar in ka ga dama, in ka kuma ga dama zaka iya barin alwalar sai a ƙarshe ka yi, duk yadda ka yayi. Kuma wannan alwalar ba dole bace ba, don ba dole ba ne lokacin da kai wankan janaba akwai wata sallah da zaka yi. Amma in zaka yi sallah sai aka ce da kai to in ka je zaka iya wake da shinkafa, ka haɗa wankan da alwala, ta yadda da ka fito daga wanka ba sai ka sake alwala ba, sai kai sallah ka da wannan. In ka bi wannan tsarin wankan yayi. In kuma ɗiba kai da ka wanke hannuwanka ka kwarara kawai ko zunduma kai a kogi, yanzu baka buƙatar kai alwala a cikin wannan yanayin wankan, sai ka gama shi ka zo kai wanka daban. In kai shi ma yayi.
Za ka alwala kun za ka yi da kafa kuma.
Yi mana.
Ya wankan ba Kuma akwai inda nake ji ana magana idan ka ga kai alwala sai ka bari ya kafa kuma.
Shine wasu malaman suka ɗauki wannan, su ai saboda an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗan matsa kaɗan ya wanke kafarsa, sai suka ɗauki wannan magana. Amma asalin maganar me? Ƙasa ce gurin take da laka, ma'aiki ya matsa ne ba wai dan shar'antawa ba. Kaga kai magana da ka faɗa maganar malamai ne, sun ɗauke ta a matsayin me? Shari'a. Shi kuma ma'aiki ne ya ɗauke ta ne a matsayin me? Maslaha. In ka je ƙauye kai wanka a gurin da yake da ƙasa, in ka ce za ka wanke ƙafa ka ɓaci za ta yi, amma in ka zo ka ɗan matsa gurin da yake yanzu bai jiƙu ba, kaga sai ka wanke ƙafarka, kaga sai ka bari a ƙarshe sai ka me kake so ka ce?
In mutum ya wankan gaba ɗaya, sabulu sallah ba sai an wanka.
Jamilu, lokacin da muke karatun nan ina ganin shi yasa nace kowa ya mai da hankalinsa kan abin da muke karanta. Abin da zaka kawai kallon ka yana kan littafi, kunnuwanka suna kai na ni kuma. Yanzu fa na gama bayanin kaji kuma yi mun tambayar da na gama bayanin sa. In ka zo karatu ba ruwanka da duk wani abu da zaka kalla daga littafi sai wanda yake ma bayani. قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي شوارب قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا صدقة بن سعيد الحنفي قال حدثنا جميع بن أمير التيميمي قال إن طلقت مع أمتي نافتني da gwaggona waƙa menene ya za ce ammati innata wakalati da gwaggona fada kalak fada. Amma wannan hadisi yana da rauni, da'ifun jiddan, yana da rauni matuƙa, saboda a ƙarshe za ku ga akwai abin da baya cikin tsarin wanka. Fada kalla ala Aishata, sai muka shiga wajen Nana Aisha, fasa'alnaha, sai muka tambaye ta kaifa kana yasna'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam guslihi inda guslihi min aljanaba, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wankansa daga janaba? Qala, tace kana yufidu ala kaffaihi thalatha marratin, ya kasance yana ɗiba ruwa yana zuba tafukan hannayensa masu albarka sau uku, summa yudkiluhuma fil ina'i, sannan kaga nan an wanke dan ya zanto kwano buɗaɗɗe ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke su sau uku. Amma in ya zanto shaya ce baka buƙata, saboda shaya za ta wanke hannuwanka a nan, amma in ba haka ba za ka fara wanke hannuwanka saboda tsaftacewa. Thumma yaghsilu rasahu thalatha marratin, sai ya wanke kansa sau uku. Thumma yafidu ala jasadihi, sai ya wanke ya kwararo ruwa a jikinsa. Thumma yaqumu ila salati, sai ya miƙe je sallah a wannan yanayin da yake. Wa amma nahanu, amma mu mata, fa inna nagsilu ru'usana kamsa mirarin min ajali dhufuri. Amma akwai wanda anaku an sa min ajali dhafari, amma dhufurin shi fa daidai. Kun ga a nan tace amma mu mata sai aka ce mu wanke kanmu sau biyar, mu kwara ruwa mu wanke sau biyar saboda yanayin kitso, saboda yanayin kitso. To wannan ƙarin a baya ciki, an fahimta? Baya ciki. Da haka ko da da kitson mata su nawa aka ce su zuwa su wanke sau uku. Babun fil ghusl min al janaba, babun da ke magana wankan janaba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن سليمان بن صرد عن جبير بن مطعم قال تمروا في الغسل من الجنابة. Ashe ana iya tattauna ko ai musu, sai suka kama musu ko suka tattauna game da wankan janaba inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma ana fa ufidu ala ra'si thalatha kuffin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ni ina zubawa hannuwa na mai albarka ruwa sau uku, tafukan hannuwa na. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي ابن محمد قال حدثنا وكيع وحول سند قال حدثنا قال وحدثنا أبو كريب قال حدثنا ابن فضيل جميعا عن فضيل بن مرزوق عن عطية عن أبي سعيد أن رجلا سأله عن الغسل من الجنابة, wani mutum ya tambaye shi game da wankan janaba, فقال ثلاثا, ya ce so uku za a yi. فقال الرجل haka ne, anna rajulan ya zo da me da nakira, an nakira iza uidat ma'rifa kanat ainul una, anna nakira li'anna nakira aw anna nakira aw li'anna nakira iza uidat ma'rifa tufidu ainul ula. Duk lokacin da a larabci kaga abu ya zo a matsayin nakira sai kuma ya koma ma'arifa, to yana nufin wannan dai asalin wannan abu. Ɗazu muna zaune sai wani mutum ya zo mana, wallahi malam da ya zo gurin nan gaba ɗaya sai muka ji wani ƙamshi. Bayan awa ɗaya kawai ba sai na ga mutumin nan ba. Yanzu kai bahaushe ka gane wannan mutumin nake nufi, wannan dai mutumin da muka ji ƙanshi da ya zo, ba sai amma sai na ce sai wani mutum ya zo, to wannan sabo ne daban. An fahimta? Shi yasa ya ce anna rajulan, wani mutum, sa'ala anil gusli, sa'alahu anil gusli, ya tambaye shi game da wanka, min aljanabati, wankan janaba. Fa qala thalasan, sai ya ce za a yi so uku, za a zuba ruwa a kai so uku. Fa qala ar-rajulu, sai shi dai wannan mutumin da ya tambaya ya ce inna sha'ari kathirun, to ai ni gashin kaina yana da yawa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce, sai manzo Allah ya ce ka a fa qala inna sha'ari kasirun Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana aksara sha'ran minka wa atyaba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai duk da gashin kai yana da yawa, gashi na yafi naka yawa, kuma nawa yafi naka tsafta, hinsan wa ma dan yafi naka kyau, sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن جعفر ابن محمد عن أبيه عن جابر قال قلت يا رسول الله، نتي يا مايكن الله، أنا في أرض باردة، ina wata ƙasa mai tsananin sanyi, fa kaifal ghuslu min aljanaba, ya zan yi wankan janaba? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ni ka gani nan, fa ahsu ala ra'si thalathan, nakan kwarara kaina ruwa sau uku. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه سأله رجل كم أفيض على رأسي وأنا جنوب، يا زن قرارا كينا روا ina cikin janaba. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahthu ala ra'sihi thalatha hafayatin, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa hannunsa masu albarka ya kamfato ruwa ya ɗebo ya kwarara kansa, ya ƙara ɗebowa ya kwarara kansa, sai yayi sau uku. Fa qala ar-rajulu, sai wannan mutum ya ce inna sha'ri tawilun, to ina da gashi mai tsawo. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akthara sha'ran minka wa atyaba, ya ce duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashin sa yafi naka yawa, yafi naka kuma tsarki. Babun fil wudu'i ba'da al-ghusl, babun da ya zo na alwala bayan an yi wanka. To kai kaji abba, amma akwai wani abu da al-Imam Ibn Majah zai kawo, babun alwala bayan an yi wanka. To amma akwai ƙarin bayani, shin babun da ya zo ana yin alwala in an yi wanka ko ba sai an yi ba? Haka zai iya zama, amma sai an karanta hadisi za ka gane haka. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعبد الله بن عامر بن عامر ابن زرارة وإسماعيل ابن موسى السدي قالوا حدثنا شريك عن أبي إسحاق عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتوضأ بعد الغسل من الجنابة. To ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wanka, baya wanka, baya alwala in ya gama wankan janaba, baya yin alwala in ya gama wankan janaba. An fahimta? Me yake gwada?
Baya yin wannan.
A'a, me yake gwada? Bari ma Hausa Kano, me hakan yake nufi?
Wannan abu ba alwala ba ce. Wannan
Wankan ya wadatar.
To kaji Bahaushe, kaji Bahaushe yana, kaji ko? Ya nuna me? Ya nuna cewa wankan ya wadatar, ba sai an yi alwala ba, saboda a wankan an yi alwala. An gane? Aha. Babun fil junubi yastafdi'u bimra'atihi qabla an tagtasila. Hadithin da ifi ne, amma za mu fitar da hukunci. An gane? Babun da ya zo na mai janaba ne ya runguma matarsa don ya ji ɗuminta. An gane? Ko ba gane ba? Aljunubi, mai janaba, yastafdi'u bi mar'atihi, ya sa ya mai ya ji dumi da matarsa qabla an taktasila, kafin ita ta yi wanka. An gane yanzu? Mutum ne yana da janaba sai ya je wanka. Da ya yi wankan janaba, yanzu shi ya gama wankansa ko? To kuma iyalinsa ba ta yi wanka ba. To wanda ya fito daga wanka me yake ji? Sanyi. Jikinsa zai sanyi, zai ji sanyi musamman lokacin sanyi. To a wannan yanayin sai ya samu matarsa ba ta yi wankan janaba ba, sai ya rungume ta dan ya ji ɗumin jikinta. Me ke hukunci? Ma'ana in hadisin da ifi ne, amma hukuncin da za a fitar shine ashe ya halatta ka runguma matarka tana cikin janaba, runguman mai janaba baya sa ma janaba kai. Shi kenan hukuncin, kun gane? Aha. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شريك عن هريس عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل من الجنابة ثم يستفدئ بي قبل أن أغتسل. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga wankan janaba yakan rungume ni dan ya ji dumin jikina kafin ni in yi wanka. Babun fil junubi yanamu ka hay'atihi la yamassu ma'an. Babun da ya zo na mai janaba yayi janaba. Abinda muka sani shine shari'a ta koyar da mu abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyu. To ga na uku. Abu na farko, shari'a ta koyar da mu in muka yi janaba za mu yi wanka. Wannan shine asali, shi muka sani. Na biyu, Sai ta zo ta sauƙi, ta ce to amma in ba za ka yi wanka ba, za ka iya alwala ka kwanta. Misali, mutum ya taki iyalinsa da daddare, kila yana da nufin ya ƙara saduwa da ita a daren, baya buƙatar yanzu ya wanka, ko ma ba zai ƙara saduwa da ita ba, shi dai a ra'ayinsa baya buƙatar ya wanka. To shari'a ta baka dama kai me? Ka yi alwala ka kwanta. Dan me? Kwanciya za ta taimaka maka wajen kariyar jikinka da lafiyar jikinka. Ana ganewa da kyau? Zai taimaka maka wajen kariyar jikinka da lafiyar jikinka. Wannan shi aka sani. Na biyu, to ga na uku, shine na uku kuma da kai janaba ba kai wankan janaba ba, ba kuma kai alwala ba. Ana ganewa? قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا أبو بكر ابن عياش عن الأعمش عن أبي إسحاق عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجنب, من زن الله صلى الله عليه وسلم yana tsantakarsa cikin yanayi na janaba, thumma yanamu, sannan ya bacci, wala yamassu ma'an, bai shafi ruwa ba, la ta wajen wanka ko la ta wajen alwala, hatta ya kuma ba'da zalika fayaktasila, sai bayan nan ya tashi ya wankansa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كان له إلى أهله حاجة قضاها. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanayin yadda yake zamantakewa a gidansa, idan yana da buƙata wajen iyalinsa, yakan je ya zakiyo iyalinsa, yakan taki iyalinsa, yakan biya buƙata. Thumma yanamu ka hay'atihi la yamassu ma'an. In ya gama kuma baya wanka a wannan lokacin, ba kuma yayin alwala a wannan lokacin, yakan kwanta a wannan yanayin da yake. Da haka yanzu ka samu ilimi. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجنب ثم ينام كهيئته لا يمس ماء. قال سفيان فذكرت الحديث يوما فقال لي إسماعيل يا فتن يشد هذا الحديث بشيء. Ai dama duniya kenan, ana ƙara shekaru ilimi na ƙara taɓarɓarewa. Kaga shi a lokacin da ya faɗa mashi yake nuna cewa kai yanzu gashi ka ji ilimin a banza ko ka ja, amma sai a ɗaura sirdi a niƙi, kamar yanzu ka ce kai kuɗin mota, kai doguwar tafiya don kai tambaya kan wannan. Amma yanzu saboda ilimin yadda gwargwadon yadda ake ƙarawa yau, gwargwadon yadda ilimi ke ƙara zama arha, kuma gwargwadon yadda ilimin daraja suke zuwa. Wani ma sai ya raina ka, sai ya kira ka a waya, kaza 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 ne, kuma yana da ra'ayinsa fa, kuma yake ma tambaya. Wani ma ya ma kaza, wani kai kuma saboda kai a ce kai malami ne, sai kai ƙoƙarin ba da fatawa, ba ruwanka da shi, ka ce a tambayi malamai, ba shikenan ba. Babu man qala la yanamu aljunubu hatta yatawadda'a wudu'ahu lis-salati. To kaji kuma babun da ya zo na malaman da suka ce kuma a'a, in kana da janaba kada ka kwanta sai kai alwala. To yanzu wannan hadisi na yin alwala za mu ɗauke shi al'amuru alastihbabi aw amrun alal wujubi? Na'am, alastihbab. Za mu ɗauke shi ne akan mustahabbanci, a haka za mu ɗauke shi. Saboda haka idan mun ɗauke shi akan in mun ɗauke shi akan wajabci, to ya zama da hadisan yanzu? Ai ba zai yiwu ba. Amma sai a ce ashe yin alwalar an so ne, mustahabbi ne, ana so a yi. Ko kuma a ce wata ran kai alwalar, ba haka ba ne ba, wata ran kuma kai wankan ba, ba haka ba ne ba, wata ran kuma kai duka. Dan yanayi na iya bayuwa, duk wanda kai kana da hujja shikenan. قال حدثنا محمد بن رمح المصري قال أنبأنا الليث بن سعد عن الزهري عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينام وهو جنوب. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya bacci yana cikin janaba, tawadda'a wudu'ahu lis-sala, yakan yi alwala irin alwalar sallah. Qala haddathana Nasr bin Ali al-Jahdami qala haddathana Abdul A'la qala haddathana Ubaydullah bin Umara an Nafi' an Ibn Umara anna Umar bin Khattab qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayarqudu ahaduna wa huwa junubun. Sayyidina Umar shi ya aka sani dama wannan hadisin, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, to ɗayan mu zai iya kwanciya a yanayin cikin janaba? Qala na'am idza tawadda, ya ce i, inda ya alwala me zai hana? Qala haddathana Abu Marwan al-Uthmani wa Muhammad ibn Uthman قال حدثنا عبد العزيز بن مهدي عن يزيد بن عبد الله بن الهاد عن عبد الله بن خباب عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه قال أنه كان تصيبه الجنابة بليل فيريد أن ينام. جنابة tana samun sa da dare kuma sai ya nufin zai bacci. Fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yatawadda thumma yanama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi yayi alwala sannan ya bacci. Babun fil junubi idan arada al-auda tawadda. Wai babun da ya zo mai janaba in ya sadu da matarsa kuma yana so zai ƙara komawa ya sadu da ita, to kafin ya koma karo na biyu wai an so ya alwala, in bai ba babu laifi, in yi kuma yana da lada. قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عاصم الأحول عن أبي المتوكل عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم أهله, إن ɗayanku idan ɗayanku ya je wajen iyalinsa, thumma arada an ya'uda, sai kuma yi nufin zai ƙara komawa, falyatawadda, to yi alwala. Babu ma ja'a fi man yaktasilu min jami'i nisa'ihi ghuslan wahida. To wannan sai ya zama me za a ɗauki wannan hadisin a matsayin kususiya ko kuma a'a ba zai zama kususiya ba, za a iya aiki da shi? Ha, ya aka yi shiru? Ya aka yi shiru? Na shi ne ya ce za a ɗauki shi a matsayin kususiya? To shi kenan. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي وابو احمد عن سفيان عن معمر عن قتادة عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه في غسل واحد. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kewaya iyalinsa a wanka ɗaya. Ma'ana idan matansa tara sallallahu alaihi wasallam, to zai iya saduwa da wannan, ya sadu da wannan, ya sadu da wannan, ya wanka ɗaya shikenan. To sai muka ce wannan zai iya yiwuwa ko kususiya ce, sai Malam Musa ya ce kususiya ce. To yanzu mutum ne yake da mata biyu, ɗaya tana nan gidan arewa, ɗaya tana gidan kudu ko gidan gabas. Sai ya kwana a gidan wannan, wani dalili yasa bai sadu da ita ba yau. Da bai sadu da ita ba yau ya kwana, da ya kwana ba sharadi ba ne dan kan kwana ɗakin mace sai ka sadu da ita, ko sharadi ne? A sai ka gama kwana biyun ma ka sadu da ita ba, ba haka ba ne ba? To shikenan sai ka zo, waye ya ce haka ne? Awo, na ɗauka kai ne ce a kai mai haɗa ka da wannan tsarin kuma yauwa. Eh, a shi yayi baka ji na shiru ba, ban ce ku ba ai. An fahimta? Ko mai mace ɗaya a nan ba shi da magana a nan ba zai ci ku ba. To shikenan sai ya zo, menene ba haka ba ne ba? Me kai ga me haɗa ka kai baka san koyo a cikin nan. Yauwa, mai mace ɗaya ma an hana ya magana ballanta na kai ko? Sai ka je kai kwana biyu baka sada ita ba, amma kila ranar da zaka fita sai ka ce tunda ai dan kana da gidan wance, ai zaka je gidan wance ka gaya ta kwana ko? Da ka je sai ka gaya ta kwana lafiya lau, sai ka samu tana karyawa ma, abin da ta yi dan ta karya ne ba dan kai ba. Sai ya burge ka, ce a wannan ai kawai sai ka zauna ka sa hannu kuna ci, ko kuma ta ce to bismillah zo kai ma ga naka, ko zo mu ci. Sai ka ci abinci, kana ci sai ta ja hankalinka sai ka kwanta da ita. In kai wanka ka canza kaya, matarka da wannan kayan ka fita kuma ita ina? In kai wanka mace, bari in gaya maka ji, ko dan iska ne kai, in zaka je ka nema, in dai matarka ne sai ta gane. Mata suna da wani sirri da baka sani ba kai. Ko yanzu sai dai ta ƙyale ka kawai, ko yanzu da zaka fita ka je kai wasu abubuwan naka za ta gane, kawai dai kai ne baka gane, amma za ta kawai da ka san an musu wahayi wallahi. To da ka je, tunda kana jin tsoron, ana jin tsoron mu da iya ji uwan mayya ko ƴan mayya, yanzu da ka je sai ka kwanta da wannan matar ta kawo da ka je gidanta dan ka ga ya lafiyar ta ne kai ka je. To shari'a ta baka da baka kwanar da ita ne a ɗaki ɗaya ko a gida ɗaya, aka ce haramun ne ka ɗau kwanan wata kai wata. To da ka je ka sa da ita, ka gama saduwa da ita, ka fito baka yi wanka ba, azin ka dawo gida gidan wannan da niyyar kai wanka ka fita, sai ita ma wannan ta ji hankalinka sai ka sa da ita, ba ka sa da mata biyu lokaci guda da wanka nawa? Sai a ce wa za a iya fitar da hukunci a ƙarƙashi. An gane yanzu? قال حدثنا علي بن ذاك ربا سكينة قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن صالح بن ابي الأكبر عن الزهري عن انس قال وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم غسلا فاغتسل من جميع نسائه في ليله. Na ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun alwala sai yi wanka Daga yanayin saduwa da dukkanin iyalinsa gaba ɗaya. Babun fi man yagtasilu inda kulli wahidatin gusulan, wai kun babun da ya zo zaka iya kowace wankanta daban. Qala haddathana Ishaq bin Mansur qala anbana Abd Samad qala haddathana Hammad qala haddathana Abdurrahman bin Abi Rafi an ammatihi Salma an Abi Rafi anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam dafa ala nisaihi fi lailatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafi wa matansa a cikin wani dare. Wa kana yaktasilu inda kulli wahidatin minhunna, yana yin wanka a kowace daga cikin su, in ya sa da wannan zai wanka. Fa qila lahu ya rasulullah ala taj'alahu gusulan wahidan? Qala huwa azka wa atyab wa athhar. Azka ai in aka yi hakan yafi, wa atyabu shi ma yafi, azka ko ai uzidu ajran inda Allah ta'ala li kasratil amali, wa atyabu uzidu tiban wa ra'ihatan ko wa atharu kuma yafi zama tsarki, musamman saboda zafi zafi ga cututtuka. Babun fil junubi ya akulu wa yashrabu, wai babun da ya zo mai janaba zai iya cin abinci, zai iya sha, yana cikin yanayin janaba din. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana ibn Ulayya wa Gundar wa Waqi'un an Shu'ba an al-Hakami an Ibrahim an al-Aswad an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza arada an ya'kula wa huwa junubun tawadda'a. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya ci abinci ko ya sha abin sha yana cikin yanayin janaba sai ya arwala. Qala haddathana Muhammad bin Umar bin Hayyaj qala haddathana Isma'il ibn Subayh qala haddathana Abu Uwais an Sharahbil ibn Sa'd an Jabir ibn Abdullah qala su'ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam an al-junubi hal yanamu aw ya'kulu aw yashrab. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin mai janaba zai iya ci ko ya sha ko ya bacci yana cikin janaba? Qala na'am, ya ce eh, idza tawadda'a wudu'ahu lis-salati, in yi alwala irin alwala da ake in za a yi sallah. Babu man qala yujzi'uhu ghuslu yadayhi, wani ya ce a'a in ka wanke hannuwanka ma ya isa. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abdullah ibn Mubarak an Yunus an az-Zuhri an Abi Salama an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza arada an ya'kula wa huwa junubun ghasala yadayhi. Babu ma ja'a fi qira'atil qur'ani ala ghairi daharatin. Hadisan da za mu karanta ham wannan babun har ya kare wannan babun dukkaninsu suna da rauni, shikenan magana ta kare.